الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci, barkamu da sake saduwa a wannan masallaci na Alhaji Indimi wanda yake a jihar Borno a garin Maiduguri, a wannan yammaci na ranar Laraba, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1000. Mun tsaya akan aya ta 87, ko haka ne ko? Za mu tashi kan aya ta 88. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
نعم. Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda muka karanta a jiya, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wahayi shi da ɗan uwansa Annabi Harun akan cewa su samarwa da Banu Isra'ila gidaddaji. A wannan gidaddajin kuma a nan za su riƙa bautarsu bayan Fir'auna ya gallaza musu shi da zabaniyawansa. Ce musu gidaddaji, sannan kuma su riƙi gidaddajin nan nasu a matsayin guraren sallah. Annabi Musa alaihi salam ya umarce su da su koma ga Allah, su ci gaba da bautar Allah suna addu'a, domin Allah Maɗaukakin sarki ya samar musu da mafita. Addu'a da yawaita sallah suna daga cikin abubuwan da suke kawo wa mutum mafita a lokacin da ya shiga cikin kunci. Lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa, yana daga cikin abin da koyarwar musulunci ta nuna, yawaita sallah da yawaita addu'a yana sanya mafita ga mutum cikin al'amarin da yake ciki wanda yake mai na tsanani. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu sta'inu billahi wasbiru, ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis salati bis sabri was salat. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimako wajen Allah bis sabri was salah, ta hanyar yin haƙuri da juriya da kuma ta hanyar yin sallah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya tabbata a hadisi, kana idza hazabahu amrun fazi'a ila salah. Duk sanda wani al'amari ya dame shi, to Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan yi sallah. Har ma a wasu lokuta yakan ce: arihna bis salati ya Bilal, ya Bilal, ka samar mana hutu, ka samar mana kwanciyar hankali ta hanyar tayar da sallah. To Annabi Musa alaihi salam ya umarci Banu Isra'ila da yin wannan, sannan shi ma kuma sai ya ɗaga hannu ya fara addu'a, domin dukkanin hanyoyi sun an kai ƙarshe, a tura ta kai bango. Duk wasu hanyoyi da Annabi Musa alaihi salam zai bi na ya ga ya gamsar da Fir'auna da zabaniyawansa, waɗannan hanyoyi ba su yi amfani ga Fir'auna ba. Don haka yanzu babu abin da ya rage illa Annabi Musa alaihi salam ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hannunsa cikin lamarin. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Annabi Musa ya ce: ya Ubangiji, lalle kai ka ba wa Fir'auna da shi da zabaniyawansa, ka ba su zinatan wa amwalan, ƙawa da dukiyoyi, fil hayatid dunya, a cikin wannan rayuwa ta duniya. Rabbana li yudillu an sabilika. Ya Ubangiji, ƙarshen al'amarin shine su batar da mutane daga kan tafarkinka.
Rabbana tmis ala amwalihim, ya Ubangiji ka bice dukiyoyin nan nasu, washdud ala qulubihim, ka daure zukatansu, fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba mai tsanani. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Musa alaihi salam ya ɗaga hannu yake yi: ya Ubangiji, ga Fir'auna da shi da jama'arsa da shi da 'yan fadarsa, ka ba su dukiyoyi masu yawa, ka shimfiɗa musu mulki, ka ba su ƙawa iri-iri, kayan daɗi da duk abubuwan da suke buƙata ka ba su, amma kuma wannan maimakon su yi amfani da wannan wajen su gode maka, wajen su yi maka da'a, wajen su bauta maka kai kaɗai, wajen su yarda da manzanka, maimakon su yi amfani da dukiyarsu da abin da ka ba su na ni'ima, sai ya kasance sun yi amfani da su wajen su kafirce maka, wajen su yaƙi da'awa. Wannan Annabi Musa alaihi salam yana ba mu labarin waƙi inda ya tarar ne, wato Fir'auna da shi da jama'arsa da manya-manyan fadawansa suna amfani da dukiyarsu wajen su hana mutane ainihin shiga addinin Allah. Suna amfani da dukiyarsu wajen su kwaɗaitar da mutane kansu guji Annabi Musa alaihi salam. Wato dukiyar nan tasu ta zama makami a hannunsu wanda suke yaƙi da gaskiya da wannan dukiya. Don haka Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ɗaga hannu yana addu'a, yana gaya wa Ubangiji cewa ya bice wannan dukiyar tasu. Yana yin haka ne domin al'umma ta kuɓuta. Idan har wannan dukiya ta ci gaba da zama a hannun Fir'auna da shi da jama'arsa, to babu shakka mutane kuma za su ci gaba da bacewa. Shi yasa ya ce li yudhillu an sabilik, ka ba su wannan, amma ƙarshen al'amari wannan lamun ɗin ta cikin li yudhillu an sabilik lamul aqiba ce. Malamai sun faɗi maganganu da bama akan wannan lamun ɗin, amma magana mafi inganci lamul aqiba ce. Wato ka yi musu haka, amma aƙibar al'amarin shine za su ɓatar da mutane daga kan tafarkinka. Saboda haka taimako ne ga al'umma ka raba ainihin waɗannan mutane da dukiyar da suke da ita, da ƙawar da suke da ita, da abin da suke wa mutane alfahari da shi. Kaga kamar yadda Bahaushe yake cewa raba mugu da makami ibada. Idan aka raba su da wannan, to mutane za su samu sararawa. To shi da Annabi Musa alaihi salam yake ba da labarin waƙi'insa, wanda kuma wannan waƙi din shine yake faruwa a koda yaushe, a ko'ina. Waɗanda suke yaƙi da da'awa, suke yaƙi da gaskiya, sukan yi amfani da dukiyarsu wajen su ruɗi wasu, ko kuma a sayi wala'in wasu, wasu a sayi goyon bayansu ta hanyar ba su dukiya. To idan har wannan dukiya ta ci gaba da zama a hannun waɗannan, to wani mugun makami ne a hannunsu, za su ta yi wa ainihin gaskiya karan tsaye da shi. Shi yasa Annabi Musa yake wannan addu'a, ya ce rabbana li yudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim, ya Allah ka bice dukiyoyinsu. Itmis ala amwalihim, wasu malamai suka ce ya abin da yake nufi ka halaka dukiyoyinsu, ka kawar da dukiyoyin gaba ɗaya, su nemi dukiyoyin su rasa, ka saukar ma dukiyoyin abin da zai gusar da su. A wata fassarar kuma daga cikin fassarar salaf, wasu malamai suna cewa ma'anar itmis ala amwalihim shine ka canza, wato ka bice, ka canza yanayin dukiyar. An ce a wannan lokaci da ya wannan addu'a, dukiyar da suke da ita, kowa ya je ya buɗe taskar dukiyarsa sai ga kawai wani mulamulan duwatsu ne kawai a ciki. Abinda duk mutum ya ajiye wanda yake mai tsada, idan ya zo ya buɗa, maimakon ya ga abin sai ga kawai wasu manya-manyan duwatsu ne kawai a ciki. Akwatin dukiya, akwatin gwal da zinare ya zama ainihin duwar watsu. Ko mai mutum ya ɗauko ya buɗa sai ya ga duwar watsu. Wanda yake manomi ne ya tara dukiyarsa ta noma a cikin rumbu, yana buɗa kawai sai ya ga wasu manya-manyan duwar watsu ne kawai a ciki. To wannan sakamakon addu'ar Annabi Musa alaihi salam, ya ce washdud ala qulubihim, kuma ka yi kulli akan zukatansu, ma'ana ka rufe zukatansu, domin zukatansu kuma yanzu babu wani abin da zai shiga na gaskiya. Tura ta kai bango, duk abin da zan faɗa na faɗa. To ya Ubangiji, ba za su yi imani ba har sai lokacin da suka ga azaba karara gadan-gadan a kansu. Fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, ba za kuma su yi imani ba sai sun ga azaba wacce take mai tsanani. A wannan lokaci kuma dan sun yi imanin, imanin ba zai amfane su ba. Duk lokacin da Wasu suka yi imani bayan ganin azaba gadan-gadan, wato halaka ta doso su kai tsaye, to wannan imanin kuma zai zama imani ne da yake sabiqun li awani, wato ya riga ya makara, wanda ya yi wannan imani ya makara. To wannan ita ce addu'ar da Annabi Musa alaihi salam ya yi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya tabbata a cikin hadisinsa, lokacin da aka kamo asra Badrin, bayan an gama yaƙin Badar, an kamo fursunonin yaƙi daga kafiran Qurayshawa. Da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi shawarar sahabbansa, yaya za a yi da waɗannan fursunoni? Ga dai irin abin da suka nuna mana na ƙiyayya, a cikin su ga manya-manyan kafirai, to ya za mu yi da su? A nan Sayyidina Abubakar da wasu wanda suka goyi bayansa suka ce, mu muna ganin ya kamata a karɓi fansa daga wajensu, wato kowa ya yi belin kansa ta hanyar ya ba da wani abu a sake shi. Wanda ma bai iya bayar da wani abu ba, yana da wani abu da ya sani na ilimi, to ya sanar da 'ya'yan sahabbai wannan ilimin a sake shi. Sayyidina Umar ya ce a'a, shi yana ganin tunda sun nuna mana ƙiyayya da gaba, kuma fitowa suka yi da niyyar su kashe mu, yanzu kuma muka samu dama a kansu, ya kamata kawai duk a kashe su. Kuma ina ganin yadda ya kamata ma a yi, kowa kawai ka haɗa shi da ɗan uwansa wanda suka fi kusanci, shi zai daki wuyayensa, maimakon a ce ma ɗan uwanka a bama wani ya kashe shi, ka zo kana jin haushinsa, wata rana kishi ya kwashe ka ka ce za ka rama. A kowa a haɗa shi da ɗan uwansa. Wannan shawarar Sayyidina Umar kenan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Sayyidina Abubakar, a masaluka masalu Ibrahim, misalin ka misalin Annabi Ibrahim, lokacin da yake gaya wa Ubangiji, yake cewa faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka antal ghafurur rahim. Wanda duk ya bi ni, to wannan nawa ne, wanda kuma ya saba min, to Ubangiji kai mai gafara ne. Kaga bai ce wanda ya saba min Ubangiji kai kace kace da shi ba, sai ce wanda ya saba min, to kai mai gafara ne, wato ka iya ka gafarta masa, ka iya ka ji kansa. Ce to zuciyarka ta yi kama da ta zuciyar Annabi Ibrahim, ta yi kama da zuciyar Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam da yake cewa in tu'azzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, idan har ka azabtar da su, to bayanka ne, kana da dama kai abin da ka so da su, kuma ka gafarta musu, to daman kai gagara ba daune ko mai hikima. Saboda kaga a nan bai ce kawai a azabtar da su ba. Annabi ya ce to Abubakar, zuciyarka ta yi kama da zuciyar annabawan waɗannan guda biyu, kai kuma Sayyidina Umar zuciyarka ta yi kama da zuciyar Annabi Nuh. Ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Annabi Nuhu yayi wa'azin, yayi wa'azin, amma kullum abu ƙara gaba yake. Ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kada ka bar wani mai zaman gida a doron ƙasa daga cikin kafiran nan, gaba ɗaya ka gama da su. Innaka in tadharhum, in ma ka ƙyale su, yudillu ibadak, za su batar da bayanka ne, wala yalidu illa fajiran kaffara, ba kuma za su haifi wani ba sai fajiri wanda yake mai yawan kafirci. Shi kuma ta yi kama, zuciyarka ta yi kama kuma da zuciyar Annabi Musa, zuciyar Annabi Musa, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala qulubihim rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al-alim. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba musu su duka, domin ya kwatanta su da annabawa, annabawan kuma da suke ulul azmi. Saboda haka dukkan su ya yaba, amma sai ya fi karkata zuwa ga shawarar Sayyidina Abubakar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai yawan tausayi. Walau kunta faddan ghalidhal qalb lam faddu min hawlik. Sai zuciyarsa ta karkata zuwa ga shawarar Sayyidina. A lokacin Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wata aya a cikin Suratul Anfal: ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa Lamassakum fima akhadhtum azabun alim, lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Allah madaukakin sarki yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai yiwuwa ga wani annabi ya zamana ya riƙi wasu fursunoni hatta yusqina fil ard, har sai ya jika ƙasa da jini tukunna. Turiduna arada dunya, abin duniya kuke nema. Wallahu yuridu al-akhirah, Allah lahira yake nema, lahira yake nufa da ku. Wallahu azizun hakim, Allah gagara ba ne mai hikima. Ce laula kitabu min Allah sabaq, ba dan littafi ya riga ya gabata daga Ubangiji ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ubangiji ya riga ya ce dan mutum yayi kuskure ba a kama shi da kuskurensa, ba dan wannan ba. Lamassakum fima akhadtum azabun azim, da abinda da azaba mai girma ta sami ku saboda abinda kuka karɓa na fansa daga wannan kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan aya ta sauka ya karanta, shi da Sayyidina Abubakar suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. Sayyidina Umar ya zo ya same su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mun kusa mu halaka yayin da muka saba maganar ka. To shine Annabi Musa alaihi salam yake wannan addu'a, yake cewa ya Ubangiji ka gama da su, ka kawar mana da su daga doron ƙasa saboda barnar da suke yi, dukiyar da take hannunsu ya Ubangiji ka ƙwace. Ashe duk lokacin da mutum ya cika duniya da barna, ya hana ainihin ruwan gaskiya gudu, to daidai ne a yi addu'a Allah ya raba mutane da wannan, ya kuma halaka dukiyar da yake da takama da ita. In dukiya yake takama da Allah ka raba shi da dukiyar. Wannan yana da kyau, annabawan Allah sun yi wannan. Allah ya ce
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
To sai Allah ya ce qad ujibat da'watukum, an karɓa addu'ar. Ubangiji nan take ya karɓa addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Za mu ga a farkon ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana Annabi Musa shi ya addu'ar, domin ya ce mana wa qala Musa rabbana innaka. Amma wajen maganar an karɓi addu'ar sai Allah ya ce qad ujibat da'watukuma, sai suka zama kuma su biyu. Malamai suka ce saboda a lokacin da shi Annabi Musa yake addu'a, Haruna kuma yana gefensa yana cewa amin amin, saboda haka shi ma kamar addu'ar yake. Don haka mai cewa amin lokacin da ake addu'a daidai yake da mai addu'ar. Duk sanda ake addu'a ka ce amin, to kamar kai kake addu'ar. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita su, ya ce an karɓi addu'ar ku, tare da cewa Annabi Musa shi aka ce ya yi addu'ar. Kasancewar Annabi Haruna ya ammana ala du'a'ihi, sai ya zama na daidai yake da mai addu'ar. Wasu daga cikin malamai sun yi hujja da wannan ayar akan cewa ashe kenan lokacin da kake jin karatun Fatihar liman ya gama ka ce amin, to daidai yake kamar ka karanta. Ba san matsala ce da malamai suka yi saɓani akan ta, idan kana jin karatun Fatihar liman to shin za ka karanta bayan ya gama karanta tashi ko ba za ka karanta ba? To daga cikin ra'ayyukan malamai akwai waɗanda suka ce ba sai ka karanta ba, domin man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda yake da liman karatun liman shine a matsayin nashi, saboda haka ba sai yayi ba. Suka ce kuma gashi anan Allah madaukakin sarki ya nuna cewa yayin da Annabi Musa ya addu'a, Annabi Haruna ya ce amin, Allah ya nuna dukkan su sun yi addu'a, wato kamar dukkan su ne suka yi. To haka nan idan liman ya karanta Fatiha ya ce ya je ƙarshe wala dallina ka ce amin, to daidai kake da shi, ba sai ka maimaita karatunta ba. Allah ya ce qad ujibat da'watukuma, an karɓi addu'arku, fastaqima, don haka sai ku daidaita, ku tsaya akan tafarki cak, kada wani abu ya sa ku karkace. Wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun, kada ku kuskura ku bi hanyar waɗannan da suke ba su da ilimi, kada ku bi hanyar Fir'auna da mutanen Fir'auna waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ni'ima, amma wannan ni'imar maimakon ta zama sababi, ta zama dalilin da za su sa su bi Allah, sai ta zama dalilin kangarewarsu. To kada ku haka ta sa, kada ku zama haka, ko da Allah zai muku ni'ima, kada wannan ni'imar ta kwashe ku. To haka Ubangiji yake gargaɗi ga annabawansa.
Wanda kuma gargaɗi ne ga al'umma duka. Su annabawa idan an yi musu gargaɗi, duk da irin katanga da Allah ya musu da tsarki da ya musu, a ce kada ku yi kaza, a yi musu wannan gargaɗi, kai da baka da wannan tsarki irin nasu, ba a yi maka katanga irin tasu ba, za ka ji eh lalle kai ka fi cancanta a yi maka wannan gargaɗin, kai ka fi dacewa a gaya maka irin wannan magana. Don haka kada dukiya da ni'ima da Allah zai baka ta sanya ka kangarewa, ta sanya ka girman kai. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana nuna kangarewa da girman kai da ɗagawa dan kawai ganin cewa ya samu wadata. Allah ya ce mai:
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به، أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Na'am. To wannan shine faifai na huɗu, waqtut tanfiz, lokacin zartar da karɓar addu'ar da Allah ya yi. Allah ya ce ya karɓi addu'arsu, to ga lokacin zartar da wannan karɓar addu'ar yayi. Malamai wasu sun yi ta maganganu akan yaushe ne bayan waccan addu'a, an ɗau lokaci ko ba a ɗau lokaci ba. Wasu suka ce an ɗau lokaci wajen shekara 40, wasu suka ce a'a, kwana 40. To duk dai Allah bai faɗa ba ko tazarar da aka samu, amma dai abin da hankali zai bayar shine ba zai yiwu ba a yi wannan addu'a kuma a zauna kwana 40 ana gara musu azaba, suna ci gaba da ganin ainihin gallazawar Fir'auna. Saboda haka muna ganin cewa ni'imar Ubangiji ga Annabi Musa alaihi salam da mutanensa za ta hukunta cewa bayan an yi wannan addu'a, Allah ya ce an ansa, ba a ɗau lokaci ba kuma Allah ya zartar da wannan abu da suka roƙa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki a nan ya taƙaita mana labarin halaka Fir'auna, ta yaya ya fita, domin abin da dai ake so ka gane shine Fir'auna ya yi yaƙi da gaskiya kuma Allah ya halaka shi. Saboda haka sai aka taƙaita maka akan abin da ya shafi halakawar kawai, aka baka ainihin hoton halakawar kawai, amma ba a baka me ya faru ba, inda wasu surorin da sun faɗi abin da ya faru. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin qalu inna ha'ula'i lashirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna lajami'un hadirun fa akhrajnahum min jannatin wa uyun من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل، wannan cikin suratul shu'ara. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana yadda abin yayi lokacin da Annabi Musa ya ci gaba da wa'azinsa bayan wannan addu'a. Fir'auna ya ce kai, ya kamata a yi wani abu. Bayan Annabi Musa Allah ya umarce shi ya fita da an asri an asri wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un, ka tafi da bayina, ka tafi da bani Isra'il cikin dare, za a biyo ku a baya. Ma'ana Fir'auna zai biyo ku a baya. Shi kuma Fir'auna da safe yana jin labarin cewa Annabi Musa shi da abin nan sun fita daga Masar. Shikenan sai ya aika A yi shela ko ina, duk mayaƙansa su fito, za a bi Annabi Musa da jama'arsa. Shine wa arsala fir'aun fil madaini hashirin, ya aika masu tattaro jama'a, masu shela su je su tattaro jama'a da ko ina, kowane gari duk a zo, birni da ƙauye. To shine a wannan lokaci Allah ya ce sai muka fitar da su daga cikin gonakinsu da marmaro na ruwa da suke ciki, ma'ana ni'imar da suke ciki, wa kunuzin wa maqamin karim, wa kunuzin da ainihin taskoki da dukiya da kuma makami babba da suke kai, duk sai muka raba su da wannan. Suka fito yuya, Ubangiji ya so ya tara su gaba ɗaya ya halaka su. Duk wasu manya a lokacin ba wanda ya zauna. Fir'auna ya yi shela, duk wani babba da yake ji da kansa to ya fito, duk wani minista, duk wani babban mai mukami ya fito a ranar da shi aka yi wannan tawaga ta abi Annabi Musa da jama'arsa a kamo su. Shine Allah maɗaukakin sarki ya ce muka gadar da wannan ni'ima ga Banu Isra'il. Fa atba'uhum mushriqin, suka fita bayan lokacin rana ta huɗu. Annabi Musa ya fita da daddare, su kuma bayan asuba ta yi, rana ta huɗu, sai suka biyu su a baya. Falamma tara aljam'an, mutanen Annabi Musa sun tafi har sai da suka zo dab da teku, ga teku gaba, ga Fir'auna kuma a baya, kuma suka yi arba da su, suka yi ido biyu da su. Kaga dole ne hankalinsu ya tashi. Saboda haka sai suka gaya wa Annabi Musa, inna la mudrakun, za fa a kama mu, ga sunan fa mu yanzu nan za a riske mu. To shine Annabi Musa yake gaya musu, kalla inna ma'i rabbi sayahdi, tare da ni akwai Ubangiji na. Ma'iyya ce ta nasar, ma'iyya ce ta ta'id. Ubangiji yana tare da ni da taimakonsa da ƙarfafarsa, saboda haka shi zai nuna min hanyar da zan fita. To shine Allah maɗaukakin sarki ya masa wahayi cewa ya daki wannan teku da sandarsa. Ya daki tekun, shikenan sai wannan tekun ya tsage gida biyu. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Ka daki wannan teku da sandarka, idan ka daki tekun zai tsage, za ka ga hanya ta buɗe, hanya kuma take busassa kamar babu ruwa, ga dai ruwa ne tsiri nan ma a hagunsu ruwa ne tsiri, to amma kuma hanya ce ga ta nan busasshiya, in ma ana takawa da dabbobi da dawakai za kura na tashi. La takhafu darakan wala takhsha, kada ka ji tsoron za a kama ka ko ka ji tsoron zaka ainihin halaka a ciki. To a wannan lokaci, lokacin da ya daka, sai ya zama na kogin ya yi tsiri nan, ya yi tsiri nan, kuma aka samu hanyoyi 12 gwargwadon abin nan a gidaje na Banu Isra'il, wannan gidaje 12. Saboda hanyoyin da za su bi, kowane sifti za su bi ainihin hanya guda ɗaya. Kuma ya zama na kamar, wato kamar glass tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangare, na nan yana ganin na nan. Saboda hankali ba zai tashi ba, ce a ina suwa ne, ina suwa ne, ko sun halaka. Kana ganin su suna gudu, kuma waɗannan kuna ganin waɗannan, su ma waɗancan suna ganin waɗannan. Ruwan sai ya zama na kamar gilas a tsakankanin su, gashi kuma yana tsiri kamar dutse, ka tsaudul azim, kamar wani babban dutse. Shine Allah ce wa azlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in wa aghraqna thumma aghraqna al-akharin. Daga nan Ubangiji ya matso da waɗancan kusa. Lokacin da mutanen Annabi Musa suke fita can gaba, su kuma waɗannan sai suka shiga. Akwai kissa hikaya da take cewa Annabi Fir'auna ya yi tirs, ya ga kai anya zai iya kundin bala. Akwai hikayar da ta ce haka, wai sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da ainihin wata godiya mai kyau. Saboda haka sai dokin Fir'auna kuma sai ya bi ta. Fir'auna ba shiri sai ya gan shi a ciki, ya ga kawai bara ya ta maza kuma ya dake, ba zai ihu ba. Wannan kissa ce. Alkur'ani dai ya nuna kawai Fir'auna kuma girman kan Fir'auna yadda yake gaya wa mutane shi Allah ne, ai ba ma tsammanin zai tsaya. Zai ga cewa Annabi Musa ya shiga ya wuce, kuma in tsafi ne shi za a gaya masa tsafi. Tabbas Fir'auna ya iya tsafi, domin bai yi wa Fir'auna ya yi tare nan matsafa, yana ba su kuɗi, yana taimakawa tsafi, kuma shi bai koya ba. Musamman kuma a lokacin wannan shi ake wato kafafa da shi tsafin. Don haka dole ne mu yarda cewa Fir'auna ma ya koyi tsafin. Don haka kuma yana ganin Annabi Musa tsafi ne yake yi, to dan me shi ba zai yi ba?
Bara ya shiga shi ma kawai. To yana shiga mutanensa, kaga kuma dole a shiga. Akwai kuma wani wanda bayan shugaba ya shiga, shi kuma ya ce ba zai shiga ba. Duk da cewa akwai kissa da ta ce mala'ika ya biyo ta bayan su yana ta kora su. Ba sai an kora su ba, ai tun da Fir'auna ya ce shi Allah ne, kuma sun yarda shi Allah ne, kuma ga Allah a ciki, ai kaga dole za su shiga. Saboda haka wannan kissa ma ba sai an kawo ta ba. Kawai haka sai suka shiga, suna shiga, sai da waɗancan sun fita dama, kuma suna kallo me zai faru, suna gani gashi nan dai ya taho da dawakansa da jama'arsa da mayakansa. Sai da na ƙarshen su ya gama shiga, kawai sai Allah ya umarci ruwa gaba ɗaya ya haɗe, gaba ɗaya sai ya haɗe da su. To kaga anan ma akwai ni'ima, wato a halakar da abokin gabanka akan idanka, za ka ji cewa ka huce haushinka. Mutumin nan da ya yi maka duk aika-aikar da ya maka, yau gashi ya shiga cikin wani tararrabi, ya shiga cikin bala'i. Kamar yadda Allah ya ce qatiluhum yu'adhibhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim. Qatiluhum yu'adhibhum Allahu bi aydikum, wato ku yaƙe su, Ubangiji ya azabta su da hannunku. Wa yuzhib ghayza qulubihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhib ghayza qulubihim, ya tafiyar da bakin cikin da yake cikin zukatan mu'minai, ya sa musu waraka a ransu, domin gashi suna ganin makiyinsu ɗin nan da ya gallabe su, ya addabe su, yau gashi Allah ya kawo ƙarshen sa. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr, sai muka ƙetarar da banu Isra'il teku. Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu, Fir'auna da rundunarsa su kuma sai suka bi bayansu, baghyan wa adwa, baghyan dan zalunci, wa adwan da kuma shishigi da ƙetare iyaka. Wato ba wani abu bane mai kyau yasa suka bi su, ba su bi su ba don neman haƙƙinsu, ba su bi su ba don cewa Annabi Musa da jama'arsa sun zalunce su, a'a, baghyan wa adwa. Wannan shine ya fito da su daga cikin gida har suka biyo Annabi Musa. Hatta idza adrakahu al-gharq, har sai da lokacin da al-gharq, limewa cikin ruwa, ya riski Fir'auna, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il, yace nayi imani cewa babu abun bautawa sai wannan da banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimina, kuma ni ina daga cikin masu saduda, masu sallamawa. Allah ce al'ana, yanzu kuma, wa qad asaita, alhali a baya kayi ta aika aika da saban Allah, wa kunta minal mufsidin, ka zamo daga cikin masu barna. Falyawma nunajjika bi badanika, a yau za mu fitar da kai gaɓar ruwa da jikinka, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya ga waɗanda suke bayanka. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, kuma da dama daga cikin mutane masu gafala ne daga ayoyinmu. Lokacin da ruwa ya rufe Fir'auna, yana haba-habar mutuwa, yana kakarin mutuwa, babu makawa kawai ya halaka, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Ka duba ka ga a lokacin sai Ubangiji da bai so shi da shiriya ba, sai ya kasa furta sunan Allah, bai ce amantu annahu la ilaha illa Allah ba. Kuma Allah ya so shi da wulakanci, ba yana ga banu Isra'ila su ne banzaye ba, mutanen Annabi Musa su ne ba komai ba, yana cewa su bayinsa ne. To yau gashi yana cewa shi mabiyinsu ne, zai yi koyi da su, ya yi imani da abin da suka yi imani da shi, ya yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wa ana minal muslimina, ni ina daga cikin masu miƙa wuya, masu saranda, masu sallamawa. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito shi da kyakkyawar salsala, Annabi sallallahu daga Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala li Jibril law ra'aytani wa ana akhidhun min hali al-bahri fa adussuhu fi fami fir'aun makhafata an tudrikahu ar-rahma.
Annabi Jibrilu, annabi mala'ika Jibrilu alaihi salam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Rasulullahi, da a ce ka ga lokacin da nake kwasar ainihin yumɓu na teku, taɓo, ina watsawa ainihin Fir'auna a fuskarsa lokacin da yake haba-haba zai yi kalmar shahada, ina watsa masa a fuskarsa domin kada rahama ta riske shi, saboda ya yi barna. Wato duk mutumin da ya yi barna, ya cika duniya da barna, ya yi shekara da shekaru, a ce ya shekara 80 a duniya, tun lokacin da ya wayo barna yake yi, har ya kai wannan shekaru 80 barna yake, ya dulmiyar da bayan Allah da dama, wasu ma sun mutu akan bata kuma a dalilinsa. A gaskiya sai ka ji cewa kai, ba za ka so wannan a je lahira kawai ya tsira ba. Gaskiya ya kamata shi ma inda waɗancan suka tafi da ya batar, shi ma ya tafi can. To irin abin da duk Fir'auna ya yi, a ce kawai ya tsallake rijiya, kawai yanzu ya zo zai mutu ya ce ya yi imani. To shi yasa Jibril a lokacin yake watsa ainihin taɓo a fuskarsa, ya ce makhafata an tudrikahu rahma. Sai ya kasance kuma ɗin rahamar bata riske shi ba, tunda ya faɗi ya yi imani a lokacin da imanin ba zai amfane shi ba, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa falamma ra'u ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika alkafirun. Allah maɗaukakin sarki ya ce yake ba da labarin al'ummomin da suka gabata, yayin da suka ga azabar mu gadan-gadan ta nufo su, sai suka ce mun yi imani da Allah shi kadai, kuma mun kafircewa abin da da muke hada Allah da shi. Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana, imanin su ba zai amfane su ba tunda yanzu sun ga azabar mu, azabar mu ta suka gani karara, sannan suka yi imani, wannan imanin ba zai amfane su ba. Haka sunnar Allah ta gabata a cikin waɗanda suka gabata na daga bayansa, Ubangiji ya riga ya hukunta haka a cikinsu. Wa khasira hunalikal kafirun, a nan ne kafirai suke ga hasara, suke ga samu, su ga samu su ga rashi a lokaci guda. Gashi yanzu sun haƙiƙance tabbas abinda ake gaya musu ɗin nan gaskiya ne, amma ba su yi imani da gaskiyar ba. Gashi kuma za su halaka, su ga to me zai hana su yi imanin, amma kuma imanin ba zai amfane su ba. Allah yana cewa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'azaban alima. Ubangiji yake cewa Allah baya karɓar tuban wanda zai ki tuba yayi ta ayyukan laifuffuka, sai mutuwa ta zo masa lokacin da yake cikin kakarin mutuwa, to kuma a lokacin ya ce inni tubtu al'an, yanzu na tuba. To wannan ba za a karɓi tubansa ba, ba za a karɓi tubansa ba. Kamar yadda wanda ya mutu yana kafiri, babu kuma maganar a ce ya yi imani a lahira an karɓi imaninsa. To haka nan wanda kakarin mutuwa ta zo masa, domin kiyamarsa shi ma ta tashi, ya tashi daga aiki, maganar kuma ya imani ba ta zo ba. Shi yasa yana daga cikin sharuɗan tuba mutum ya gaggauta tuba, kada ya bari sai mutuwa ta zo masa. Idan mutuwa ta zo wa mutum yana cikin sakaratul maut, ba a karɓar tuba a wannan lokaci, kamar yadda ba a karɓar tuba a lokacin da rana ta fito daga yamma. Wannan lokaci ne shi ma da ake toshe ainihin ƙofar tuba. Allah yana toshe ƙofar tuba a wannan lokaci. To idan mutum ya yi jinkiri har ɗaya daga cikin waɗannan lokuta suka riske shi, to tubansa ko imaninsa ba zai amfane shi ba. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce al'ana wa qad asaita, sai yanzu kuma alhalin kayi ta saɓan Allah qablu a da can kafin yanzu, wa kunta minal mufsidina, kuma ka zama daga cikin mabarnata. Kaga wannan istifham ne inkari, istifham ne inkari, wato Ubangiji yana inkarin wannan imanin nasa. Imanin kaɗin nan imanin banza ne, ba karɓaɓɓe ba. Yanzu za ka yi wannan imanin? Inda a ce imanin sa karɓaɓɓe ne, Ubangiji ba zai yi masa inkari haka ba, ya ce al'ana wa qad asaita. To kasancewar imaninsa ba karɓaɓɓe ba ne a gurin Ubangiji, sai Ubangiji ya nuna masa cewa ina ka makaro, ka makaro, ba yanzu ya kamata ka yi imani ba. Fal yawma nunajjika bi badanika, A yau za mu fitar da kai gaba, za mu fitar da kai, nunajjika ay nulqika natrahuka ala najwatin min al-ard. Za mu fito da kai gaba, gaba teku akan tudu da jikinka lafiyayyen jiki. To haka Ubangiji ya yi masa, ruwa ya yi sama da shi, ya jeho shi gaɓar teku da rigar da take jikinsa da silken da yake jikinsa da kayan da ya shiga na yaƙi gaba ɗaya ga sunan. Kowa ya gan shi ya ga Fir'aunan da ya sani. Kun san tabbas mutanensa, jama'arsa da ya bari a gida, idan suka ga shuru-shuru za su bi kadi, ina Fir'auna, ina Fir'auna, tun safe ya fita ga shan rana ta faɗi bai dawo ba, ina yake? Dole a bi kadi, dole a tura waɗanda za su je su binciko. To idan suka je suka ga ba su gan shi ba suka dawo, ba lalle ne su yadda an halaka shi ba, tunda su suna ganin Allah ne, sai su ce yayi wani guri, ko kuma su yi mata irin wasu aƙidu da ake cewa in shi jikin wancan ya tafi zai dawo a cikin jikin wani. To sai Ubangiji ya so ya yanke musu shakka cewa Fir'aunan da yake ce muku shine Allah kuma babban Allah ɗin, to gashi nan yanzu gagawarsa nan a gaban ku. Shi yasa Allah ce nunajjika bi badanika, wato gangar jikin ba ruhi. Da a ce imanin sa karɓaɓɓe ne, da sai Ubangiji ya tserar da shi kamar yadda ya tserar da Annabi Musa da jama'arsa. Amma kasancewar imanin nasa na banza ne, sai aka tserar da gangar jikin shi ma. Fitar da gangar jikin kuma an yi ta ne litakuna liman khalfaka aya, dan ka kasance aya ga waɗanda za su ke bayanka, waɗanda za su zo ‘yan baya. Fir'auna wanda al'amarin wannan ya kasance tattare da shi, akwai maganganu, wasu su ce Ramsisu Thani shine Ramsisu Thani, tunda kun san Fir'auna laƙabi ne. Duk wani wanda ya sarautar Masar daga cikin gidan Kibdawa a wancan lokacin, taken da ake bama wannan sarauta ɗin kenan Fir'auna. Haka duk wanda ya hau mulki a lokacin shine Fir'auna. In ya mutu ɗansa ya gaje shi, shi ma sunan shi dai Fir'auna. Kamar yadda sunan Annajashi, Annajashi duk wanda ya mulkin Habasha sunansa kenan Annajashi. Ko wanda ya yi mulkin Farisawa a ce da shi Kisra, ko wanda ya mulkin Rumawa a wancan lokaci a ce da shi Kaisar, Kaisara. Duk wannan suna ne. Ko wanda ya mulki a Yaman a ce da shi Tubba. To saboda haka su ma a wancan lokaci duk wanda ya mulki Masar, ya mallaki Masar, ana ce da shi Fir'auna. Wani Fir'auna ne suka yi zamani da Annabi Musa? Allah dai Fir'auna ya ce mana, ba a gaya mana sunansa ba. Ka ce sai ka ji sunansa wani kwakwale-kwakwale ne na banza mara amfani. Me za ka yi da sunan Fir'auna? Wata rana ina fatawa program ne irin fatawa ɗin nan live. Wani da ya tashi bugo waya ya ce shi ya yi gyaɗar dogo, wato ya yi tsuntuwa. Akwai wata tambaya da ake damun 'ya'yansu da ita tun daga makaranta, su zo kuma suna tambayar su, suna tambayar shi, shi bai sani ba. Kuma wani lokaci ma har abin nan kyauta ake cewa za a bayar kamar 5,000. To yau ga malam a bagwas, tambayan nan an ce dan Allah wai ya sunan Fir'auna? Ce aikin banza. Me za ka kai yanzu duk program ɗin na awa 2 abinda kake so ka kare da shi ka ji sunan Fir'auna. Yanzu ka ji sunan Fir'auna sai imanin ka ya karu? Ba fa abinda zai gyara maka, ba zai gyara maka sallah ba, zai gyara maka alwala, imanin ka ba zai karu ba. Ina laifin ka ce ka ji sunan wasu manya-manyan salihan bayan Allah, alal akalla ka yi tintintini kai ma ko wata rana ka nemi tarihinsu, ka ji irin aikin da suka yi, ka kwaikwaye su ko ka sa wa 'ya'yanka. Amma sunan Fir'auna kake na cito. Duk wanda ya ce zai gaya maka sunan Fir'auna sai dai ya ta maka kama kame. Fir'aunan dai da Allah ya ta faɗa, tunda kalmar Fir'auna ɗin nan title ne da ake bawa sarauta. Don haka an yi fir'aunoni kuma da yawa kafin na Annabi Musa. Saboda haka shi za ka ga masu kwakule kwakule, wasu su ce Ramsisu Thani ne, wasu su ce Minfitahu Sani, dan Ramsisu Sani din shine fir'aunan da ya zamani su. Wasu ce a fir'aunan da ya reni Annabi Musa shine Ramsisu Sani, sannan Minfitahu Sani shi kuma shine wanda Allah ya halakar, domin ya zo ya gaji kujera Bayan mutuwar ubansa. To haka duk dai maganganu ne wanda ba a da tabbas a ciki. Ana cewa Faransa ta dawo da Masar ainihin gawar Fir'auna, har ma za ga ana ta yawo da hoton a intanet, wani ƙyanjamamman mutum mara kyan gani, ana ta tura hotunansa a ce ga Fir'auna, ga Fir'auna, a ce falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A gaskiya wannan ba tabbas cewa shine Fir'auna. Allah ya tserar da Fir'auna a lokacin dan ya zama aya ga Banu Isra'ila, don suna shakkar an kashe Musa, an kashe Fir'auna ko ba a kashe shi ba. Aka turo da gawarsa suka ganta, gashi nan Fir'auna din. Amma cewa wannan Fir'aunan shi din ne yayi ta zama har yanzu ake yawo da gawarsa, kama kama ne, jita jita ce, babu abin da zai karfafe ta a cikin Alkur'ani ko hadisi. Alkur'ani bai nuna cewa wannan gawan ta ci gaba da zama ba. Alkur'ani bai faɗi haka ba. Ya ce liman khalfaka aya, domin waɗanda za su zo suka zo bayansa su ne waɗanda suka fito suna shakkar kashe shi, domin ya riga ya dasa musu shi Allah ne. Kaga dole za su yi shakka. Don haka waɗanda suka zo baya za su yi shakka ya mutu ko bai mutu, to ai gagawar shi can an tsinta, shikenan an yanke shakkar. Tun daga wannan lokacin abinda Ubangiji yake so ya tabbatar na yanke shakka din ya riga ya tabbata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, ya nuna cewa dukkanin mamaci idan ya mutu ƙasa na cinye gawarsa, abinda take bari ajabu zanab, wani ƙashi wanda yake a jikinsa, a bayansa, a gadon bayansa, wanda daga jikinsa ne Ubangiji zai kuma dawo da halittarsa. Wannan shine yake yin saura daga cikin abin nan. Saboda haka maganar a ɗauki wannan hoton ana cewa shine wannan, to a gaskiya ba tabbas. Allah ya ce litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Da dama daga cikin mutane gafalallu ne, masu gafala ne daga ayoyinmu. Wannan aya wasu daga cikin fanɗararru suna hujja da ita akan wata fanɗararriyar aƙida wacce take cewa Fir'auna ya yi imani, don haka Fir'auna mumini ne, ya mutu mumini. Akwai wani mulhidi, duk da cewa wasu suna ganin shi waliyi ne, amma alal haƙiƙa mulhidi ne, gaskiya ba waliyi ba ne, arne ne. Ibnu Arabi, wanda ya rubuta littafin Alfutuhatul Makkiya, yake da littafin Fususul Hikam, za ka ga wasu ƙungiyoyi na sufaye suna girmama shi, in ma baka ce duka sufaye ba. In ka ɗauki littafan sufaye za ka ta ganin suna kawo hujjoji da maganganunsa, har ma suna ce da shi ash-shaykhul akbar, wato shehi mafi girma. Shine ya fara da'awar shine khatamul auliya, kafin wasu daga baya su zo su ja da shi. Mun san daga baya an zo an ja da shi ko? Wasu sun ce a'a, su ba su yarda cewa shine khatamul auliya ba, duk da suna girmama shi. Yace shine cikamakin waliyai, kamar yadda annabi shine cikamakin annabawa. Ce to shi kuma shine cikamakin waliyai. Kuma suna fifita khatamul auliya akan khatamul anbiya. Akwai sirrin da khatamul auliya yake gani wanda khatamul anbiya shi ma sai ta madibin khatamul auliya zai gan shi, domin khatamul auliya shi yana gano sirrin ne daga ma'adinil haqqi, daga can inda mala'iku suke kwakulo gaskiyar su kawo, shi ma daga can yake hango abu. Kaga shi annabi sai an kawo masa, sai an masa wahayi. To shi khatamul auliya baya jiran wahayi. Haddathani qalbi ne an rabbi, zuciyarsa ce take gaya masa daga Allah kawai. Wanda ya fara kirkiro da bid'ar khatmul auliya wani mutum ne da ake kira Hakimu Tirmidhi. Ya rubuta wani littafi khatmul wilaya ko khatmul auliya, khatmul wilaya, na khatmul wilaya, wai ita ma walittaka tana da cikamakinta, wanda mu ba mu yarda da wannan ba. Mu a gurinmu akwai khatamul auliya ba babu ba, amma waye khatamul auliya? Eh? Akhiru mu'minin taqiyyin ala wajhi al-ardi, mumini mai tsoron Allah na ƙarshe da za a yi a doron ƙasa, wanda daga shi alƙiyama za ta tashi, shine khatamul auliya. Domin menene walittakan? Ba imani da tsoron Allah ba? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun in awliya'uhu illa almuttaqun. Mai tsoron Allah shine wali, mai imani shine wali.
Don haka mai imani mai tsoron Allah da Allah zai yi a doron ƙasa, wanda daga shi kuma alkiyama za ta tashi, shine khatamul auliya ibu a wurin. Amma wani ya fito ya ce shine khatamul auliya, ya rufe walittaka, kuma sauran mutane to menene su? Su maƙiyan Allah ne? Domin auliya'ullahi suna nufin masoya Allah, wanda suka jibinci Allah, Allah ya jibince su. To in ka ce kai ka rufe daga kanka an ƙare, sauran mutane su waye su? Su maƙiya Allah ne? Ubangiji ya zubar da su, bai jibince su ba, su ba su jibinci Allah ba. To shi Ibnu Arabi shi ne ya fito a cikin Fususul Hikam ya rubuta cewa ai Fir'auna ya mutu mumini, ya mutu mumini. Kuma abin da yake ma faɗa ɗin nan na cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, duk gaskiya ya faɗa. Ya ce duk gaskiya ya faɗa. Wannan shi ake kira wahdatul wujud, wahdatul wujud. Domin su suna ganin babu wani samamme sai Allah. Ce la ilaha ai la mawjuda illa Allah, ba samamme sai Allah. Don haka don abin da idan kai nuna maka kawai Allah ka gani. Don haka Fir'auna da yake cewa shi Allah ne, suka ce gaskiya ya faɗa. Annabi Musa da zahirin shari'a kawai yake ja da shi, amma a baɗinin shari'a ai kowa Allah ne. Don haka dan Fir'auna ya ce shi Allah ne ba kuskure yayi ba. Suka ce a cikin Alƙur'ani kakaf babu inda aka nuna cewa Fir'auna kafiri ne ko Fir'auna za a azabta shi a lahira. Kuma ma suka ce Alƙur'ani ma ya nuna ma Fir'auna shi ba zai shiga wuta ba, dan Allah cewa yayi adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Suka ce kaga babu Fir'auna a ciki kenan, ku shigar da iyalan Fir'auna, kaga shi ba a ce da shi ba. Kuma suka ce ai cewa aka yi yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar fa bi'sa al-wird al-mawrud. Yaqdumu qaumahu, zai yi jagorancin mutanensa ya shigar da su wuta, amma shi ba zai shiga ba. Shi zai mushi jagaba, amma shi ba zai shiga ba. Kuma sannan suka ce ai yayi imani domin ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Saboda haka wannan tabo da Jibril yake ta ba a masa a fuskarsa ba zai hana shi a karɓi imanin da yake zuciyarsa ba. Haka suka ce. Ibn Taymiyya a cikin Jami'ur Rasail yana da risalar fi radd ala Ibn Arabi da ya rubuta risala ka cokam don ya yaƙi wannan barnar, don ya yaƙi wannan barnar, domin barna ce da ta samu gurbin zama musamman ƙarƙashin tasawuf. Hatta a cikin Jawahirul Ma'ani, duk kun san Jawahirul Ma'ani, hatta a cikin Jawahirul Ma'ani akwai inda ake faɗa mana cewa duk abin da aka bauta wa Allah aka bauta wa, hatta waɗanda suka bauta wa gumaka dan maraki duk Allah suka bauta, domin Ubangiji ne ya yi tajalli cikin abubuwan. Ba dan ya yi tajalli cikinsu ba aka bauta musu ba tare da tajallinsa ba, to da sun halaka sun ƙone, domin Ubangiji ya fi kowa kishi. Tun da kuwa kaga an bauta wa Lata da Uzza ba su ƙone ba, alamar Ubangiji ne ya tajalli cikinsu. Don haka abin da suka yi ɗin da gaskiya ne. Shi yasa Ibnu Arabi yake cewa, shi yasa Allah yake cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Ce waɗanda kake kira su yi imani ba za su yi imani, kafiran da kake cewa su yi imani ba za su yi imani ba, domin su ba wanda suke gani sai Allah. Sun rufe ainihin kafaru ai sataru, sun suturce wato ainihin zuciyarsu, ba abin da suke gani sai Allah. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Don Allah ya rufe a zuciyarsu, ba sa tunanin kowa sai Allah, idan su ba sa ganin kowa, jin su ba sa jin kowa sai Allah. To amma ƙarshen ayar fa, walahum azabun azim. Suka ce eh, azabar da suke ciki ba azaba ta lahira ake nufi ba, mutane sun kasa gane su da azaba ce. Ibn Taymiyya ya ce wannan magana ta Ibn Arabi kafirci ce, kuma kafirci ne da kowa wanda ya san musulunci ya san kafirci ce, domin ya ce lam yusbaq ko lam yasbiq Ibn Arabi fi ma a'lamu ahadun min ahli al-qibla. Magana ce da babu wanda ya riga Ibn Arabi faɗar irinta cikin masu kallon alƙibla su yi sallah, wala min al-yahudi wala min an-nasara. Ibn Taymiyya ce har cikin Yahuda da Nasara ba a samu wanda ya taɓa faɗar irin wannan magana cewa Fir'auna ya mutu mumini ba, sai wannan mutum. Ya ce bal jami'u ahli al-milal mutbiquna ala kufri Fir'aun. Duk masu bin addinai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa Fir'auna ya mutu kafiri. Kowa da kowa ya san wannan abu ne da baya buƙatar dalili.
Saboda haka wanda duk ya ce bai yadda da haka ba, Ibn Taymiyyah ya ce to maganar da yake faɗa ɗin nan kafirci ce. Akwai wanda ya kafirci irin kafircin da Fir'auna yayi da'awar rububiyya, yayi da'awar uluhiyya. Qur'ani kuma ya nuna cewa shi kafiri ne a gurare da dama. Fadhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya ce wa Annabi Musa, ga hujjoji nan guda biyu, mu'ujizozi, ka tafi ka kai wa Fir'auna da shi da jama'arsa, domin sun kasance mutane ne fasikai. Har inda Allah yake cewa fa akhadnahu wa junudahu fanabaznahum fil yam fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na wa yawm al-qiyamati hum min al-maqbuhin. Allah madaukakin sarki ya ce muka kama shi Fir'auna da shi da rundunarsa, muka jefa su, muka watsa su cikin teku. Ka dubi yadda ƙarshen al'amarin azzalimai yake kasancewa. Allah ya kira wasu ne azzalimai. Sannan muka bibiye su da la'ana har alƙiyama ta tashi, la'anar Fir'auna ake yi. Kuma wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin, ranar gobe kiyama zai zo cikin waɗanda suke masu muni ƙwarai da gaske, waɗanda ake munana ainihin sakamakonsu. Ubangiji ya ba mu labarin cewa Fir'auna kafiri ne, kuma Fir'auna ya mutu azzalimi, kuma a ranar gobe kiyama kamar yadda ya ce waje annahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsarun. Mun sanya su jagorori ne suna kira zuwa ga wuta, kuma ranar gobe kiyama ba za a taimaka musu ba. Haka Allah ce la yunsarun, ba za a taimaka musu ba. Wani ya ce a'a, ai Fir'auna baya ciki. Kuma waccan ayar ya ce fa awradahumun nar yaqdumu qawmahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar. Ai duk sanda Ibnu Taymiya yake cewa ai duk sanda wani ya ji wa wasu jagora zai kai su guri, to sai ya shiga gurin. Sabanin a ce ya koro su, kaga ba a ce ya suqu qaumahu ba, ce aka yaqdumu qaumahu, shine a gaba suna bin shi. Yaya za a yi su su shiga shi ya ki shiga? Shi ne farkon wanda zai shiga, su bayan shi za su biyo. Sannan wancan ala Fir'auna da Allah ya faɗa, ai alur rajulu min alur abin nan, in aka ce alu fulan to shi wannan mutum ya shiga ciki. Duk sanda aka ce aluwa ne ya shiga ciki. Lokacin da Allah yake cewa inna arsalna ila abin nan, yake ba mu labarin mala'iku da Allah ya tura wa Annabi Ibrahim alaihi salam, suke gaya wa Annabi Ibrahim alaihi salam inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in. Suke cewa an aiko mu ne zuwa ga wasu mutane masu laifuffuka, illa ala lutin, amma banda ala lut, mu su za mu tserar da su. Lutin baya ciki? Yana ciki, amma gashi nan Allah ya ce illa ala lutin falamma jaa ala lutin al-mursalun qala innakum qaumun munkarun. Lokacin da manzanni suka zo ga iyalan Lutu, qala shiwa Lutu, amma cewa aka ja'a ala lutin, mai maganar kuma sai ya kasance Annabi Lutu. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, ko kama sallaita ala ali Ibrahim. A wata ruwayoyin babu kama sallaita ala Ibrahim, kama sallaita ala ali Ibrahim, Annabi Ibrahim ya shiga ciki. Kama barakta ala ali Ibrahim, Annabi Ibrahim ya shiga ciki. Lokacin da ake kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama sadaka a ainihin zakka, duk sanda aka kawo masa zakka, kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi na Abdullahi ibn Abi Aufa, ya ce duk sanda aka kawo mutum, aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama zakka, sai ya yi wa wannan mai zakkar addu'a, ce Allahumma salli ala fulan. Lokacin da Abu Aufa ya kawo zakkarsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Abu Aufan kuma shi ya kawo zakkar, za a ce banda shi a cikin salatin, banda shi a cikin addu'ar, ya shiga ciki. Saboda haka alu, an aka ce alu fulan, to shine farkon wanda zai shiga cikin wannan. Da an ce gidan wane, to mai gidan shine farkon wanda zai shiga cikin wannan lissafi. Saboda haka da aka ce adkhulu ala fir'auna, Fir'auna shine a gaba, kamar yadda Allah ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamah, shi zai wuto gaba. Don haka shine zai yi musu jagora zuwa shiga wuta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah madaukakin sarki ya ba mu gamdakatar. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.